Kar ka kuskura roƙo ya shiga tsakaninka da budurwanka. Kar ka kuskura roƙo ko kati ko data, sai kai kayi niyya ka bata. You understand? Please send me card. Abin da nake so, dala tura min kati. Abin da nake so in tambaye ki yanzu kenan, ko da 50 naira card sin nake buƙata yanzu haka. Ni kuma idan kin tura min, zan saka miki da alheri. Zan miki addu'a. Abin da nake so in tambaye ki yanzu kenan, ko da 50 card, 50 card, saboda ina da abu very important, ina da abu muhimmi da nake so yanzu yanzu. Abin da yake zuciya na da nake so in tambaye ki kenan. Please, I need your assistance. She is not in my office. Ina neman taimakon ki. Ina neman assistant. Assistant ɗin bata office ɗina. You understand? Ka gane? Ya kamata kar roƙo ya ringa shiga tsakaninka da yarinyar da kake so. There is something I so much love about you. Akwai abin da yake matuƙar birge ni tattare da ke. Kin san me yake matuƙar birge ni tattare da ke? Kin bambanta da sauran mata. Kin san yadda sauran mata suke tunani? Da zaran ka fara soyayya da su, sai su fara tambayan ka data, kati, anko, kuɗi. Ni kuma ina tabbatar, if you keep up this great attitude, you are for a good deal. Ina tabbatar miki idan kin ci gaba da wannan kyawawan halin, ina tabbatar miki lalle ke matan aure ne kuma zan yi alfahari da ke. Mata suna da rauni. Duk lokacin da ka gaya wa mace wani abun da za a ringa zarganta da shi, to za ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta daina wannan abun, ba ta ƙara tambayan ka ba. Kuna fara soyayya, abun da ya kamata ka fara tura mata kenan. Kana fara soyayya da kwana 2 da yarinya, za ka ce mata, "There is something I so much love about you. You stand out from others girls. Do you know how others girls are behaving? When you first met them, they will start asking you for kuɗin anko, data, kati. But I'm very glad you stand out from them. If you keep up this great attitude, you are for a good deal." Gaskiya kina matuƙar birge ni, kin bambanta da sauran mata. Kin san yadda sauran mata suke tunani? Da zaran ka fara soyayya da su, sai su fara tambayan ka kati, data, anko, kuɗi. Amma na ji mamakin baki tambaye ni ba tun lokacin da muka fara soyayya da ke. Idan kin ci gaba da wannan halin, lalle ke matan aure ne kuma zan yi alfahari da ke. Ba ta tambaye ka ba. Lokacin da ka fara soyayya da kwana 2 za ka tura mata wannan. Ba ta tambaye ka ba. Kuma sai kai kana ɗauka kana ba ta. Amma idan ya zama na cewa yarinyar da kake so ka koya mata kullum tana tambayan ka, wallahi soyayyan ba zai yi daɗi ba. Kai ma za ka gaji da shi, za ka rabu da ita. Kar ka yadda ka sabar da yarinyar da za ka aura ta ringa roƙon ka, sai kai ka yi niyya ka ba ta, ka ringa tura mata kana ba ta. Ihsani yana da kyau, yana ƙara danƙon soyayya. Of course, Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.